'Yan sandan Kaduna sun fara bincike akan wannan al'amari mai rikitarwa na mutuwar Ummi Zeezee. A yayin da rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta fara bincike a daren yau kan rasuwar da ake cewa jarumar Kannywood Ummi Ibrahim Zizi ta yi, wani mutum wanda ba a san ko waye ba ya faɗa wa iyalanta cewa gobe za su kai gawarta gidansu da ke jihar Kano.
Baby girl, you know say now you are the wait for.
A daren yau ne dai labari ya ɓulla cewa fitacciyar jarumar ta mutu a gidan wata ƙawarta mai suna Kairat a Kaduna, inda Kairat ɗin ce ma ta wallafa labarin.
Rawa.
Kairat ɗin kuma ta wallafa saƙon ne a shafin Instagram na Ummi Zeezee, wanda take cewa wai jarumar ta rasu a unguwar Sarki da ke jihar Kaduna a Najeriya.
Ke zan aura.
Saƙon da ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki, musamman da yake daga shafin jarumar aka tura shi, wanda hakan na nuni da cewa duk wanda ya tura saƙon to wayar Ummi Zeezee na hannunsa.
She dey make me happy anytime when I see her.
Binciken da shafin mujallar Fim ya yi a daren nan ya gano cewa wani wanda ke ikirarin sunansa Speto Khalid ya faɗa wa iyalan jarumar cewa wai ya kama Kairat da mijinta, kuma yana tsare da su a wani ofishin 'yan sanda a Kaduna.
You know say now you are the wait for.
Kuma shi wannan mutum ya tabbatar da iyalan jarumar cewa Zizi ta rasu, kuma ya tabbatar da cewa gobe in Allah ya kai mu zai kai gawarta Kano gurin iyalanta domin a yi mata sutura.
Ke ce a raina.
Sai dai kuma ya ƙi faɗin a wani ofishin 'yan sanda aka tsare waɗanda aka kama, sannan kuma ya ƙi ba da lambar wayarsa ko lambar Kairat ɗin, wanda hakan ke nuna kamar akwai wani lauje a cikin naɗi.
Masoya su kalla, ke ce zaɓin raina.
Sannan kuma ta wayar Zizi ake magana da shi a lokacin da aka kira wayar tata. Inda a halin yanzu dai wannan mutum mai suna Khalid ya bar kanwar Zizi wato Hasina ɗan China da sauran danginta cikin zulumi da damuwa. Ga zuciyarsu cike da tambayoyi akan halin da 'yar uwar tasu ke ciki, amma kuma sun rasa takamaimai wa za su tambaya.
Miliyan na baki, ki yi smiling sai ki yi shopping.
A halin yanzu dai iyalan Ummi Zeezee sun zira wa sarautar Allah ido har zuwa gobe domin su ga me zai biyo baya. Da mujallar Fim ta tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna game da ikirarin da Khalid ya yi, sai suka ce su kama wannan magana ba ta iso gare su ba tukunna.
Ke ce a raina.
Kakakin ASP Muhammad Jalige ya ce akwai tababa kan maganar da mutumin ya yi, domin ba haka 'yan sandan gaske ke yin aikinsu ba.
Zan aura. Soyayya na na ƙwarai ne, auren ki ai lalle.
Ya ce inda gaske ne, to da nan da nan za a sanar da headquarter, domin ba a division ake handling case da ya shafi kisa ko mutuwa ba.
Baby sai ki guessing, a ranki mai zan baki. Ga
Duk da haka ya ba da tabbacin cewa rundunar 'yan sandan za ta binciki al'amarin domin gano bakin zaren, kuma duk abin da aka gano za a sanar ba tare da ɓata lokaci ba.
Anyway that you know say now you I go die for.
A wani ɓangaren kuma mujallar Fim ta tuntuɓi wata hukumar tsaro a Kaduna don jin abin da hukumar ta sani game da wannan al'amari.
Ke ce a raina.
Kuma hukumar ta karɓi lambar wayar Zizi a wajen wakilinmu, ta ce za ta bincika ta gani idan jarumar na cikin jihar Kaduna. Wanda bayan wani ɗan lokaci sai hukumar ta sanar da wakilinmu cewar bincikensu ya nuna musu cewar wayar Zizi ba ta cikin jihar Kaduna, tana can a garin Kano, unguwar Sabon Gari, wanda wannan bayani ma akwai rikitarwa a cikinsa. Ba mu ce mai wayar na da rai ko ba ta da rai ba, amma dai wayar ta ba ta cikin jihar Kaduna. A cewar hukumar.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.